Da muka ga bayan Yahudawa. To wannan kuma abu ne ma'aqul ne tabbatacce, duniya ba za ta taɓa zauna lafiya ba sai ta ga bayan Yahudawa. Saboda duk wani abu na ƙulla makircin duniya su ne. Duk yaƙi da kake gani, dillalan makamai, duk wani sauke shugaba naɗawa, yin zalunci da menene, su ne Ummul aba'isin, sun shaƙe maƙogwaran ƙasashen duniya da yawa. Kuma alhamdulillahi ga duk wanda yake bin yanda labarai yanzu, yanda abubuwa suke wakana, ƙarshen su ya taho. Da kusan duk duniya, ƙasashen duniya da yawa, kusan 75% na ƙasashen duniya sun yi bara'a da su. Matsorata sun yi shiru, waɗanda suka iya fitowa fili suna goyon bayan su super power ɗin nan, America, Ingila, Faransa, Germany da sauran 'yan kanzaginsu, Allah ya rusa su. Su kaɗai ne kawai suka fito suna yi, amma duk duniya ta fito ta yi bara'a, ta nuna abin da suke zalunci ne, keta ne. Watakila daga wannan yanda shugabanni suka fito, ta nan gaba su ma kansu su American, su Faransa, shugabannin nan ƙasashe 80, 80% ɗin nan suka yi tawaye, suka fitar da Majalisar Ɗinkin Duniya, su suka daina kasuwanci da waɗannan su Amerika da Faransa ɗin nan, shikenan sun gama. Su fawa ɗin ƙarya ne, sun gama. Kuma za a je ga haka, tunda kowa ya ga zaluncin da suke yi. Wa'anda ba ma zalunci ba, suna kashe Falasɗina, suna kashe yanzu wa'anda suka saya ɗin suke musu aiki a madadinsu, yanzu su suke kashe su. Wa'anda suka yaɗin, wa'anda da suka saya suka sa musu makamai, Hezbollah da kuke gani ga baki ɗaya Iran ce ta yi ta da makamai, kuma yanzu Iran ne take ba da logar yadda ake kashe shugabanni a Nasrullah ɗin da sauran duk shugabannin. Saboda sun gama musu aiki, saboda su suna da wani abu na yarjejeniya da ƙasar su tafi. Hatta su Husi ɗin nan na Yaman da suka sallaha su suke kaiwa Isra'ila, su Suriya, su wane ne, duk ana hasashen Iran ta sayar da su. Sai za a zo a kai musu hari a gama da su. Saboda menene? Musibar kenan ta duniya. Duk wanda ya ƙi tsayawa ya wa ƙasarsa aiki, ya nemi wata ƙasa ya ce zai yi wala'i da ita ya mata aiki a ƙasarsa, to in maslahar ƙasar ta zo sai ta rusa ka, za ta ci maslahar ka, to za ta rusa su. Kamar 'yan Shi'a ne na nan, maslahar su suna ganin wala'in su ga Iran. Iran me za ta musu? Da maslaha ta zo suna son su ɗora wani shugaba, su za su ba da green light da sirrin ku da komai a fatattaka ku, saboda suna da wata maslaha. Haka yanzu duniya take tafiya. Kawai ka yi amfani da mutum a lokacin shi, in lokacin amfani ya ƙare kawai ka gama da shi, da maslahar ka ta zo. Kaga dai su daman su suka yi bada, Iran ce ta bada yadda hutsar da aka kashe Bin Laden, kowa ya sani sama, tunda matarsa da ta taho za a kai mishi ita a Iran, daga Afghanistan Iran ta shiga, a Iran ta tafi maɓoyarsa a Pakistan, kuma aka sa mata device. Wa ya sa? A Iran ne aka sa. Tana sauka wajen shi, America suka hango inda yake, suka yi bombing ɗin wajen. Ismail Alhaniya, shugaban Hamas, duk inda yake yawo a Qatar, a Turkiya, Isra'ila bata iya kashe shi ba sanda ya sauka a Tehran. Ɗaya daga cikin, ana hira da ɗaya daga cikin yaransa masu tsaronsa, ya ce inda aka kai shi ba wani mahalukin da zai san wajen. Mutum biyu ya ce 'yan Iran suka shiga wajen, intelligent ɗin Iran ɗin suka shiga, suna fitowa bai fi da minti 3 ba aka yi bombing ɗin wajen, aka kashe Ismail Alhaniya. Su ne suka sa Qadatul Falak, su 15 ɗin nan da suke taro a Lebanon na Hezbollah, duk duniya yanzu ta san cewa Iran ce ta ba da dau'i aka je aka kashe su inda suke. Haka siyasar duniya, kakka zo kana wahalar da kai ka Iran, Saudiya, ina duka ƙyale su, kowa siyasar sa yake a duniya. In ka ga mutum a Najeriya ne yana wahalar da shi kan wata ƙasa, to bai san ma me yake ba. Kowace ƙasa tana da maslaharta, tana da abin da take. In maslahar ta ya zo, wallahi kai ne dahiya.
Da kai za ta yi layya, kai za ta bayar a yanka ka don ta samu maslahatta. Nan shine zahiri. Da waɗannan abubuwan da ake, wani abu da ake ji a labarai a sama ba shine a ƙasa ba. Na iya mun yi ta'awun da kai 100% mun zauna, za ka taimake ka, za ka taimake ni, mun yi ta'awun, mun yi taimake, mun yi yarjejeniya, amma mu fito waje mu yi ta zagin juna, muna tsinewa juna. Duk duniya ta kalli cewa ta waye muke nan, kuwa muna da wani abu da muke haɗuwa a ƙasa. Dan kaga mutum biyu suna faɗa, kakkaza ta faɗan gaskiya ne yanzu a duniya. Akwai faɗan dirama, zo mu yi faɗa mu yaudari mutane, kai ka je wancan su kama ka, kai ni wancan, mu kasa mutane biyu, kai aminanka ne wancan suna baka sirri, ni aminai na wannan suna bani sirri. Daga ƙarshen ƙasa ko muna haɗuwa, ni in san me wancan suke ciki, kai ka san me wancan suke ciki. Dan mun tashi gabaki ɗaya muka tashi gama da ku, ni in baka yanda zaka gama da nawa, kai ka bani yanda zan gama da naka, mu ci gaba da shugabantar duniya. Ba komai ne ake faɗa a labarai ba ka yadda cewa kaza. Da yawa daga cikin 'yan boko masu karanta jaridu da labarai da haka dai ake yaudarar su. Sai ka ga duk sun zama 'yan shi'a, duk sun zama 'yan ina. Wasu ahlus sunna haka ake ta yaudarar su, Saudiya kaza, ku Saudiya kaza, duk ƙarya ce, maslahar ƙasar su suke bi. Addini yana Qur'ani da sunna da abin da ya tabbata a littafi, ba wata ƙasa ba ce addini. Ba ruwan addini da wata ƙasa ko da ƙungiya. In ƙungiya ta yi daidai daidai ne, in ba ta yi daidai ba ba ta yi daidai ba. Kawai ka zama hur malam, ka zama ɗa mai bin dalili, ba a kididdibe ka ba da wata ƙasa, ko a kididdibe ka da ƙungiyanci, ko a kididdibe ka da ɓangaranci, ko a kididdibe ka da yare, ko a diddibe ka da wani abu. Kakka sake, in an ma wannan an gama da kai a duniya. Ka wanda ya ɗaure ka da wani yare. In ana magana Hausa me suka yi na daidai, in ba su yi ba na daidai ba su yi ba. Fulatanci me suka yi na daidai, in ba su yi daidai ba su yi ba. Ba na kare Hausawa ga baki ɗayansu ba ruwana, ba na kare Fulani ga baki ɗayansu ba ruwana. Da mugun ba Fulatani, da mugun ba Haushe, da na Berabe, da na Angas, da na Tibi, da na Kanuri, duk tsine musu zan yi, ba ni ba su. Ba wanda zai daure ka da yare. Dan arewa da dan kudu, duk wanda duk barawo makaryaci azzalimi, sunansa barawo makaryaci azzalimi, ko dan ina ne, ba ruwana da kudinsa da arewarsa. Ba ruwana da dan PDP da APC da NNPP da PRP, duk inda barawo yake a cikinsu azzalimi ne, sunansa barawo azzalimi, jam'iyya ba ta canza masa suna. Musulmi coci kake zuwa ko masallaci, in sunanka barawo sunanka barawo, ba ruwan Allah da masallacinka ko cocinka. Wannan shine hur, ka zama ɗa. In baka zama haka ba to shikenan yan duniya za su yi ta yawo da hankalinka. Amma duk inda mutumin kirki yake, duk inda mai adalci yake, duk inda mai sanin ya kamata, duk wanda mai gaskiya yake, ba ruwana da jam'iyyarsa, ba ruwana da yarensa, ba ruwana da wani addini yake bi, ba ruwana daga ina yake. Kawai mutumin kirki ne mai adalci, shikenan ka huta. Allah ya sa kuna ganewa. Yace wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce wa qala Qais bin Muslim, Qais bin Muslim ya ce an Abi Ja'far, an karɓo daga Abu Ja'far, qala ya ce ma bil madinati ahlu baitin baiti hijira, babu a Madina ko kaɗan wani gida ɗaya na muhajirun wanda suka yi hijira, illa yazra'una ala thuluth aw rubu'u, face sun ba da hayar gonakansu ana ba su 1/3 ko 1/4. Saboda su 'yan Makka, kamar yadda na faɗa da farko, gabaki ɗansu ba su iya harkar noma ba. Haka ba za ka zo wanda bai iya noma ba in ya mallaki gona ya noma, sai ka kira wanda ya iya noma ka bashi ya noma ya baka, ko ka kira wanda yake da lokaci da zai je gonar ya kula, ko ka kira wanda yake da experience ya karanta agric ya san menene ka bashi ya noma, ko kuma ya zo ya baka hints, bayanan ya ake yi. Ba a abu da ka komai idan aka yi da ilimi aka sa wanda ya sani, to zai ka ga sai an ci riba abu. Ko gona za ka yi, ka ɗauko masu ilimin su zo su duba Me ya kamata ka shuka, me ya kamata ka yi, ya ƙasar take, wani taki ya kamata ka sa, wani iri ya kamata ka sa, yaushe za ka yi maimai, yaushe za ka yi noma, yaushe za ka yi kaza, me za ka yi, wani taki, ya ake sa takin. Duk wannan ka sake ka yi da ka kawai ka yi ci da ƙarfi. Duk wanda yake da ci da ƙarfi zo zai ta wahalar duniya. Shi bai samu abin kirki ba yana wahala, kuma yana ganin iyaye da kakanni noman nan dai gero ne, asara ƙasa a shuka mun iya. Ba haka ba ne ba, ilimi ne. Inda suka ci gaba ɗan waje ƙanƙane da gonakansu bai fi rabin namu ba, suke fitar da amfanin gonar da ya linka namu sau 100 saboda ilimi. Amma mu rashin ilimi. Shi yasa sai mu rinka noman ma baya ciyar da mu, baya iya kai ka shekara. To kaga su mutanen Madina da suka ga harkar nan, mutanen muhajirun da suka ga harkar nan ba su iya ba, sai suka ba wanda suka iya su yi. Yace wa zara Aliyun, Ali bin Abi Talib ya ba da haya gonarsa, wa Sa'ad bin Malik, wa Abdullahi bin Mas'ud, wa Umar bin Abdul Aziz, wal Qasim, wal Urya Urwatu, wa alu Abi Bakr, wa alu Umar, wa alu Ali, wa ibn Sirin. Duk waɗannan sun ba da haya gonansu, an noma an ba su wani abu daga ciki. Kaga wannan mashru'iyya dan tashar anta kai haka. Mimman takunul ma'una, to in ka ba da hayar gonar, waye zai ɗauki nauye-nauyen gonar? Iri wa zai zo da shi? Harkar nomar wa zai zo, wa zai yi? Wala ba'sa, ya ce babu laifi bi an takuna al-ma'una ala rabbil ardi, ya zamanto nauye-nauyen gonan akan kai mai gonar yake, au alal amil, ko wanda zai yi aiki, ba laifi, kawai abin da kuka yi ittifaki, au alaihima, ko ku akan ku biyu, duk wanda kuka yi shari'a ta yarda. Ga gona ta zan baka iri, ka je ka kula da ita wajen aiki da nomewa da kula da ita da komai har ta fito. Ga gona ta kai ka sa iri, ni zan kawo taki, ni zan kawo kaza, mu noma mu raba. Ga gona ta kai ka je ka sa iri, ka sa taki, ka yi komai da komai, ka zo mu raba. Ga gona ta ni zan ba da iri, ni zan ba da taki, ni zan ba da kuɗin noma da girbi da komai, kai ka kula da mu yanda za a kula da aiki, ya za mi zan baka. To duk wannan abin da malam yake nufi ya ce duk ya halatta ba laifi, wato gwargwadon yadda kuka yi ittifaki. To domin yadda kuka yi ittifaki, ai gwargwadon yadda za ku raba amfanin. Ko kai na yanzu ni in na zo na ce gona ta ce kuma zan kawo iri, ka san abin da zan ɗauka yana da yawa. Ko kanka ne ka ce kai gona ta ce, amma kuma je ka siyo iri, ka yi aiki, ka girbe, ka nome, ka yi maimai, ka yi huɗa, ka yi komai da komai tun daga sassabe har a fitar da kaya, kai ka san abin da zan ɗauka bai kai naka ba. To gwargwadon yadda dai aka yi ittifaki. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce wa amala Umar nas, Sayyidina Umar ya mu'amalanci mutane ala in ja'a Umar bil bazri, idan Umar ya zo da iri min indihi daga wajen shi, falahu shatru, to yana da rabin abin da aka noma. Wa in ja'u bil bazri, idan su suka zo da iri, falahum kaza, suna da kaza. To kaga wannan ya nuna kenan Sayyidina Umar ga yanda ya mu'amalar mutane. In ni na kawo iri rabi za a bani, tunda gona ta ce na ba da rabi iri. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce la ba'sa an takuna al-ardu li ahadihima, babu laifi a ce gonar ta ɗayansu ne, fa yunfiqani jami'an, su haɗu ga baki ɗaya su yi noman. Fama kharaja fa huwa bainahuma, abin da ya fito su raba. Wa ra'a zalika Zuhuri, Imamu Zuhuri shi ma ya ce hakan yayi. To ma la yajuzu fil muzara'a, abin da bai halatta ba wajen ba da hayar gona. Wala tajuzu al muzara'atu ala anna hadhihi al qita li sahibul ardi, to ba ta halatta ga wanda zai ba da noma a zo a ce ai daga nan yankin zuwa nan to na mai gona ne. Wa hadhihi alqita, daga nan gefen kuma zuwa nan gefen lil amili, na mai aiki ne, to wannan bai halatta, domin ai akwai za a samu matsala. In naka ya fito nawa bai fito ba. In kai gonarka ne ka san inda ake yi, inda dammuna suke fitowa, ka kai ni wajen faƙo, na gama aiki na na fita da dame biyu, kai ina kallon ka ka ɗau dame 20, ai kaga akwai matsala. Shi yasa sai aka ce to bai halatta ba. Kama la yajuzu an yaqula li sahibul ardi li minha kaza kaza wasaƙan, ko bai halatta kafin A yi noman kawai mai sahibul ardi ya ce, mai noma ya ce ni zan ɗauki buhu 2 ko wusuke 3, je ka noma, shi ma bai halatta. So da ai ba a san me za ta fitar ba, shi ma akwai garar. Yanzu mun zo na baka gona ta, na ce to ni in aka gama noman buhu 2 zaka bani ko dame 10 zaka bani, sai ka tafi kai dame 12, sai ka zo ka bani dame 10 ka ɗauka, ni ina kallo ni in tafi da dame 2. Amma in aka ce abin da za a fitar daga abin da ta fitar, kana da rabi ina da rabi, shikenan in dame 1 aka samu a raba shi, ko kana da kashi 2 ina da kashi 3, ko kana da kashi 1 ina da kashi 2, kaga ba ruwanmu da wani matsala. Mai aka samu gona abin da ta fitar ko menene shi za a samu. An Hanzala bin Qais, an karɓo daga Hanzala ɗan Qais, an Rafi bin Khadij, daga Rafi ɗan Khadij kala yace haddathani ammaya, baffanai na biyu sun bani labari. Domin ammu shine baffa, baffa kuma in Bahaushe yace dan uwan uba kane kowa, kawu kuma dan uwan uwa ko. Yace annahum kanu yukuruna arda ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna ba da aro na gona a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, bima yanbutu alal arbi'a'i, da abin da yake fitarwa, yake fita a gefen ko jadawali. Idan za a yi noma ana kwami-kwami ko wannan kwamin haka da ake yi a yi kwami, to sai a ce gefen kwami ɗin naka ne, tsakiya na wane ne, ko kuma ɗan kogi ɗin da aka yi haka nan ruwa yana gujewa, sai in ce daga farkon nan abin da ya nan nawa ne, kai kuma ƙasan gonan naka ne, shine al'arbi'a. Aw shay'in yastathnihi, ko wani abu da za su togace cewa gindin dutse ina da shi nawa ne, kai a sama, ko kuma gindin kogi ko gindin rijiya ko gindin wani waje su togace. Sahibul ardi ma abuta ƙasa. Fa naha annabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, manzo Allah ya ce a'a, a daina haka. Fa qultu li Rafi'in, sai Hanzala ya ce wa Rafi'u, fa kaifa hiya bid dinar wa dirham, to yaya in kuɗi zan bayar in hayi gonan? Kawai in zo ba wani magana shuka, ga gonarka zan baka 20,000 ka tafi, ni in je in yi noma. Qala Rafi', sai Rafi ya ce laisa biha ba'sun, babu laifi bid dinar wa dirham, a ba da kuɗi shi ma babu laifi. Ashe kenan shi kuma ya halatta in zo in ga gonarka ka bani haya in baka kuɗi kai tafiyarka, na baka 20,000 shi kenan in je.